Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar Fahima, wallafar Zainab Chubado. A haka rayuwa ta dinga tafiyar musu cikin wani irin yanayi, kullum cikin nuna godiyar Allah suke tare da yi wa kansu kyakkyawan zato. Tunda Adda Rahama ta kwanta rashin lafiya, Fahima ce ke yin komai, ita ce ke yi musu wanki da dukkan wasu abubuwa na rayuwarsu. Duk da cewa zuwa yanzu jikin Adda Rahaman ya fara yin sauƙi sosai. Kamar kullum, yau ma Fahima ce zaune a saman dandamalin da ke ƙofar ɗakin ta tana cin abinci. Adda Rahama kuma tana zaune a saman tabarma da ta shimfiɗa a tsakar gida. Jefi jefi sakan ɗan taɓa hira, jim kaɗan Fahima ta yi daidai lokacin ta kammala cin abincin ta ce, "Adda Rahama, ina Hamma Kabir ya je?" Rahama ta ɗaura hannunta a ƙirji ta ce, "Wallahi Fahima, ban sani ba, tun ranar da na ce ya kai na asibiti ya yi fushi ya fita, ban ƙara ganinsa ba, ina zaton ya tafi Yola ne." Wani dogon numfashi Fahima ta ja, lokaci guda kuma ta jinjina kanta, alamar gamsuwa da abin da Adda Rahaman ta faɗa. Bata ƙara cewa komai ba, ta miƙe da sandarta a hannu, ta isa inda suke ajiye kayan wanke-wanke. Har ta gama wanke kwanuka ta kwashe su tsaf, ta kai su ɗakin Rahama, sai da ta gama komai sannan ta dawo gefenta ta zauna. Lalibe ta fara yi har hannunta ya sauka a saman ledar maganin Adda Rahaman. Dan ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Kin sha maganin ki na yau kuwa, Adda?" Kwantar da kanta ta yi a saman kafaɗar Fahima tana murmushi ta ce, "Na sha tun ɗazu." Adda Rahama ta yi maganar tana jan hancin Fatima da hannunta na dama. Wani kamilallen annuri ne ya wanzu a saman kyakkyawar fuskar makauniyar, wanda hakan ya kusa tsayar da bugun zuciyar Rahama. Quite sure ta san Fahima na da kyau, amma bata taɓa tsammanin kyawun yarinyar ya kai haka ba. Allahu Akbar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Cikin yanayi irin na wanda ya dabarce Fahima ta ce, "Adda, menene ya faru?" Murmushi kawai ta yi ba tare ta bata amsa ba. Ganin yadda Fahima ta kiɗime ne ya sa Rahama ta yi dariya mai sauti tare da dafa kafaɗinta, cikin harshen Fulatanci ta ce mata, "Ke kyakkyawa ce Fahima, ki dinga addu'a Allah ya kare miki kyawunki daga sharrin bakin mutane." Limshe idanunta Fahima ta yi tare da ɗago hannunta a hankali, ta ɗora shi a saman fuskar Adda Rahama. A hankali take taɓa ko ina na fuskar ta har lokacin idanuwanta a limshe suke ba ta buɗe ba. Murmushi Fahima ta saki wanda ya bayyana gajeren haƙoranta ta ce, "Adda, ai ke ma kyakkyawa ce, hancinki da labbanki duka irin na Danejo ne." A firgicin Rahama ta ɗago diradaran idanuwanta tana kallon Fahima, zuciyarta ce ta fara bugawa da wani irin ƙarfi saboda mamaki da kuma tsoron da suke barazana cika mata zuciya duka a lokaci guda. Cikin wani irin yanayi na son tabbatar da zarginta akan Fahima ta ce, "Fahima, ta yaya aka yi kika san cewar hancina da bakina irin na Danejo ne? Fahima, ko dai kina gani ne ban sani ba?" Adda Rahama ta yi maganar cikin yanayi na fitar hayyaci gami da son tabbatar da zarginta. Wasu siraran hawaye ne suka zubo daga idanuwan Fahima masu matuƙar zafi da raɗaɗi. Sosai take jin kalaman Adda Rahama a saman zuciyarta, tamkar tana watsa mata ruwan wuta. Cikin tsantsar takaici gami da sanyin jiki Fahima ta ce, "Wallahi Adda Rahama, kin bani mamaki, ban taɓa zaton cewa za ki iya furta min irin wannan tambayar mai ɗauke da zargi ba, amma idan kina tantama akan jarabtar da Allah ya yi min ne, ba ni ya kamata ki tuhuma ba. Ubangijin da ya halicce ni a haka shi kaɗai ne masani akan dukkan al'amurana." Tana kaiwa nan a maganar ta, ta sa hannu ta fara lalubar sandarta. Cikin sanyin jiki da na gabbai ta bar gurin tana zubar da hawaye. Ta shige ɗakin ta, ta bar Rahama na aikin kallonta. Sosai ta ji jikinta ya yi mata bala'in sanyi, musamman da ta ga yadda hawaye ke bin fuskar Fahima. Duk a sanadin tambayar da ta yi mata mai kama da tuhuma, gaba ɗaya duk sai ta ji babu daɗi a cikin zuciyarta. Da sauri ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin Fahima kai tsaye don ta bata haƙuri. Sai dai tun kafin ta kai ga shiga ɗakin ta jiyo sautin kukanta. Jin haka ne ya sa hankalinta ya ƙara tashi fiye da farko. Duk irin sanyin da jikinta ya yi, hakan bai hana ta ƙarasawa cikin ɗakin da hanzari ba. A jikin katifarta ta raba ta zauna, lokaci guda kuma ta miƙa hannuwanta zuwa kafaɗarta. Cikin sanyin murya ta ce, "Fahima." Kasa amsa mata kiran Fahima ta yi, ta ci gaba da kukanta ba tare ta daina ba. Cikin tsananin sanyin jiki Rahama ta ɗago kan Fahima ta ɗora akan cinyarta. A daidai lokacin da hawayen idanuwanta suka fara zuba a saman tausasan kumatunta ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban gaya miki don ki ji haushi ba, kawai kaina ne ya ƙulle, kuma tsakanina da ke babu batun ɓoye-ɓoye, shi yasa ma na gaya miki hakan, kin ji?" Dukkan abin da take faɗa tana jinta, amma tsabar muskilanci ya hana ta tanka mata, don haka ta yi mata banza ta ci gaba da zubar da hawayenta. Shiru Rahama ta yi tana kallon gefen fuskar Fahima, wanda wani kwantaccen bakin lallausan saje ya kwanta lublub da shi gwanin ban sha'awa.
Leƙa fuskar ta yi tana kallon yadda ta rintse idanuwanta gamgam. Murmushi Rahama ta yi tare da ɗora hannuwanta a saman dogon baƙin gashinta tana shafawa kaɗan ta ce, "Ki yi haƙuri, kin ji 'yar kyakkyawar ƙanwata." Turo baki Fahima ta yi, sai dai har lokacin ta ki cewa komai, kamar yadda ta ki buɗe idanuwanta. Murmushi da Rahama ta yi cikin sanyin jiki. Ta fi kowa sanin halin Fahima da shegen maskilanci. Sarai ta sani ko za ta shekara ta mata magana, Fahima ba za ta kula ta ba. Hakan ne yasa ta yi shiru tana bin kyakkyawar innocent face ɗinta da kallo. Wasa-wasa sai da suka ɗauki lokaci mai tsawo a haka suna zaman kurame. Da ƙarshe da Rahama ta sanya hannunta ta ɗaga kan Fahima da ke kan cinyarta, ta kwantar da ita a saman ƙaramin filan da ke gefe. Sai a lokacin ne ta lura da cewar Fahiman ta jima da yin bacci ne yasa shirin yayi yawa. Jinyar da take sauke numfashi gami da dogayen ajiyar zuciya yasa ta tsare ta da idanu tana aikin kallonta. Allahu akbar. Dubi kyau iya kyau, tamkar wadda ta haɗa jibi da Larabawan ƙasar Misra. Amma kuma hakan bai hana Ubangiji yi mata jarabtar makanta ba. Addarahama ta faɗa hakan a cikin zuciyarta yayin da ta maida kallonta ga dogayen eyelashes ɗinta waɗanda suka ƙara fito da hasken fatarta, kasancewarsu baƙaƙe saɗik gwanin ban sha'awa. Matsawa ta sake yi sosai kusa da fuskarta, sannan ta fara karanto addu'o'in neman tsari daga sharrin bakin mutane wanda mahaifinsu ya koyar da ita kafin rasuwarsa, ta fara tofa mata. Cikin nutsuwa da yaƙini mai girman gaske ga Ubangiji take karanto addu'ar tana tofa mata, domin iskar bakinta da ke motsawa ce ta fara sauka a saman kyakkyawar innocent face ɗin Fahima. Ba tare da Addar Rahama ta lura ba, jijiyoyin kan Fahima suka fara ɗagowa a hankali suka yi birɗin-birɗin. Kafin ka ce me, tuni launin ƙwayar idanunta da ke rufe ya rikide zuwa kalar ja. Sai a lokacin ne Addar Rahama ta lura da sauyin da ke tattare da Fahima. Kankace kwabo tuni hankalinta ya dugunzuma, miƙewa ta yi da sauri ta fita zuwa ƙaramin tsakar gidan tana sauke numfashi, da ƙyar ta iya ƙarasawa ƙofar gida, sai faman haki take yi kamar ranta zai bar jikinta. Tana isa ƙofar da za ta kai ta ga fita waje ta ji jiri na neman ɗibarta. Da sauri ta miƙa hannu ta dafa katakon da aka yi wa ƙofar shiga gidan shinge da shi. Idanunta ta ɗaga tana kallon babban dutsen da ke can nesa da gidansu sosai. Babban dutse ne sosai wanda girman dutsen da kwarjininsa ya sa ya zama shinge kuma madafa ga masarautar Bacamawa. Kwara ido ta yi sosai tana kallon dutsen cike da son tabbatar da abin da zuciyar take zargi a game da hayakin da ke ratsowa ta cikin wasu ƙananan ƙofofi da ke jikin dutsen. Shiru Rahama ta yi tana nazari cikin son tabbatar da abin da take zargi. Idan har ta iya tunawa daidai, a duk lokacin da Fahima ta shiga irin wannan halin da ta samu kanta a ciki, to fa sai wannan dutsen ya fara fitar da hayaki daga wani ɓangare na jikinsa. Tabbas akwai lauje cikin naɗi, domin kuwa har ruwa baya tsami banza. Gabanta ne ya faɗi a lokacin da ta tuna irin wahalar da Danejo ke sha da Fahima idan ta shiga cikin wannan hali. Cikin gajeren lokaci tsoron da ke ɓoye a zuciyar Rahama ya fara yi mata tasiri a gangar jikinta. Nan da nan jikinta ya ɗauki rawa kamar mazari, da ƙyar ta iya jan ƙafarta da ta yi mata wani irin nauyi ta fara takawa zuwa cikin gidan. Wani irin bugawa zuciyarta ke yi cikin wani irin yanayi mai kama da baƙo a gare ta. Duk yadda Rahama ta so ta ƙara hanzarinta zuwa ga Fahima, abin sai ya nemi gagararta. Babu shiri ta durƙushe akan dandamalin da za ta taka kafin ta shiga ɗakin Fahiman ta fara mai da numfashi. Akalla ba a kasara ba sai ta kwashe mintuna 5 ƙwarara, sannan bugun da zuciyarta ke yi ya ɗan lafa mata. Ƙoƙarin miƙewa take yi amma kuma sai ta kasa. Dole ta sa ta koma ta zauna. Ganin wankin hula na shirin ya kai ta dare ne ya sa ta fara jan jiki har ta isa cikin ɗakin. Sai dai tun kafin ta ƙarasa ta ga yanayin kalar fatar fuskar Fahima na sauyawa daga asalin kalarta zuwa launin kore kamar wanda jinin jikinta ke tsotsewa. Cikin gajeren lokaci jikinta ya ɗauki zafi tamkar wanda zazzaɓin cutar malaria ya saukar mata. A wani lokaci babu abin da Rahama ke yi sai kuka. Ganin kukan ba zai fushe ta ba ne yasa ta fara karanta mata addu'o'in neman tsari kala-kala waɗanda suka zo daga Alƙur'ani da Sunna. Duk da cewar a matuƙar kiɗime Rahaman take, hakan bai sa ta manta da cewar addu'a makamin mumini bace. Haka ta dinga karanta mata su tana tofa mata har Allah ya taimaka jijiyoyin kanta suka koma tamkar ba su taɓa ɗagowa ba. Amma fara lokacin hasken da ke shimfiɗe a tsakiyar ƙwayar idanunta bai ɓace ba. Haka ma zafin da jikinta ya ɗauka shi ma bai sauka ba. Tun bayan tafiyar Momi, Ammi ta shiga halwar tunanin yadda za su bullo wa lamarin Hafsatu, amma sai dai har yanzu ta kasa cimma matsaya. Cikin rashin ƙwarin jiki Ammi ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa ta fito ɗaure da towel wanda tsawonsa ya kai har irin sawunta. Akan haɗaɗɗiyar kujerar da ke gaban wani uban dressing mirror Ammi ta zauna, tare da janyo tsadaddan manta ta fara shafe jikinta da shi. Sai da ta gama tsaf sannan ta miƙe bayan ta feshe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Wata doguwar rigar material mara nauyi Ammi ta sanya a jikinta, wadda ta haska fatar jikinta sosai. Sannan ta ɗauki wani ƙaramin mayafi ta rufe kanta da shi ta nufi ɓangaren Abba. Sannan a hankali take takawa har ta isa jikin ƙofar glass ɗin da ta raba ɓangarenta da na Abban.
Hannu ta sa ta tura glass ɗin ɗan gefe, take wani katafaren falo mai kama da aljannar duniya ya bayyana. Baka jin komai sai wannan intaccen ƙanshin turaren wuta da ke tashi, sai kuma sautin ƙarar TV ɗin da ke tashi a falon, inda wani matashin saurayi Balarabe ke kawo labarai cikin harshen Turanci a tashar France 24 wanda ke wulƙawa a saman tamfatsetsen screen ɗin TV ɗin. Daga can tsakiyar falon kuwa wani matashin dattijo ne wanda ba zai wuce shekaru 60 a duniya ba. Sanye yake cikin farar jallabiya wadda ta ƙara fito da ainihin kamalar da ke ɓoye cikin siririyar fuskarsa. Dogo ne sosai, ma'abocin kwarjini da mutuntaka. Gashinsa a saisaye yake wanda ya kasance da ratsin hasken farfara a cikinsa. Baki ne amma ba sosai ba. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san naira ta zauna a hannunsa saboda yadda fatar jikinsa ke wani irin glowing. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane bala'in kamar da suke yi da Mujahid. Alhaji Abdulsamad Nasir ɗan kasuwa kenan, ɗaga marigayi Alhaji Nasir ɗan kasuwa. Da sallama Ammi ta shiga falon, fuskar ta ɗauke da murmushi har ta isa tsakiyar falon. Gyara zaman sa Abba yayi tare da janyo remote ɗin TV da ke gefensa, ya rage ƙarar talabijin ɗin yana kallon Ammi. Cikin sakin fuska ya ce, "Maman yara, lafiya dai na ganki duk jikinki a sanyaye?" Zama ta ya gefensa kaɗan tare da mai da dukkan wata nutsuwarta a gare shi ta ce, "Abu Mujahid kenan, yanzu daga kallon yanayi na har ka san jikina a sanye yake?" Wani kamilallen murmushi Abba ya saki tare da zubawa Ammi fararen idanuwansa ya ce, "Maman yara kenan. Kar fa ki manta tun kina yar karama na aure ki, ba dan kar na yi ƙarya ba sai na ce a cikin gidana kika fara girma. Ta yaya kike tsammanin cewa damuwarki za ta iya ɓoyuwa daga gare ni?" Wani dogon numfashi Ammi ta ja wanda ya sa Abba ya sake mai da hankalinsa gare ta ya ce, "Ina sauraron ki maman yara, menene matsalar da ta haifar miki da wannan sauyin?" Damuwar da Ammi take ɓoyewa ce ta bayyana ƙarara a saman fuskarta. Cikin wata rarrauniyar murya ta ce, "Hafsatu." Tsare ta da idanu Abba ya yi kimanin wasu gajerun mintuna sannan ya ce, "Menene ya samu Hafsatun?" "Abu Mujahid, Hafsatu ta sauya, ta zama wata kala daban, ta canja daga wannan Hafsatun mai nutsuwa da kamun kai zuwa wata Hafsatun daban." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ni fa ban fahimci inda zancen ke dosa ba maman yara." Hawayen da ya fara zubowa Ammi ne ta sa hannu ta share ta ce, "Abu Mujahid, Hafsatu ta faɗa cikin jarrabawar shaye-shaye. Wannan shi dalilin da ya sa Mujahid ya dake ta a cikin gidan nan, saboda ya kama ta da kwalaban kodin guda uku a cikin jakarta. Wallahi Abu Mujahid, kaina ya gama ɗaurewa duk a sanadin wannan al'amarin. Yau kwanaki 4 kenan da zuwan Ubaida gidan nan akan wannan matsalar." Dan jim Abba yayi zuciyarsa cike tab da alhinin lamarin, sannan ya fara magana cikin taushin harshe ya ce, "Maman yara." Dagowa ta yi ta kalle shi da idanuwanta suka fara sauya launi. Ƙasa ta yi da idanuwanta a lokacin da hawayen da ke kwance cikin idanuwanta suka fara zubowa. Har lokacin Abba kallonta kawai yake yi, sannan ya ɗan saki murmushi ya ce, "A halin yanzu babu abin da zan iya cewa mu yi game da halin da Hafsatu ta samu kanta a ciki wanda ya wuce addu'a. Kin fi kowa sanin cewa Ubaida tana iya ƙoƙarinta akan marayun yaran nan. Wallahi da tsantseni da kulawa suna hana yaro ya faɗa a masifar shaye-shaye, to da Hafsatu bata samu kanta a cikin wannan bala'in ba. Wasu sakacin iyaye ne ke jefa su a wannan halin na shan kayan maye. Wasu kuma kaddara ce da ta riga fata, don haka ki ɗauka wannan abin na Hafsatu a matsayin kaddara. Addu'a ita ce kaɗai babban makamin da za mu yi amfani da ita wajen yi mata tarki." Cike da gamsuwa Ammi ta ɗaga masa kai, nasiha yayi ta yi mata masu ratsa jiki akan yarda da kaddara. Sannan ta samu ta ɗan saki jikinta. Sun jima suna hira, daga baya ta sake ɗagowa ta duba Abba with serious face ta ce, "Abu Mujahid." Abba da ke ƙoƙarin ƙara volume ɗin TV ya juya yana kallon Ammi. Ganin akwai abin da take son gaya masa ne ya sa ya maida hankalinsa gare ta ba tare da yayi magana ba. "Dan Allah Abu Mujahid, wata alfarma nake so ka yi min a matsayinka na shugaba kuma mai faɗa a ji a cikin gidan nan." Ammi ta faɗa hakan tana kallon reaction ɗin Abba. Wani gajeren murmushi Abba ya saki ya ce, "Ina sauraron ki, wace alfarma kike nema daga gare ni?" "Don Allah ka sa Mujahid ya auri Hafsatu." Da wani irin mamaki Abba ya juya sosai yana kallon Ammi, saboda tsabar mamakin da maganar ta faɗa ɗin ta bashi. Cikin tsare ta diradiran idanuwansa, Abba yake wa Ammi kallon tsaf. Har ta ƙarashe maganar ta, wani dogon numfashi Abba ya ja wanda ya sa zuciyarta tsinkewa, sannan ya gyara zamansa bayan ya yi switching talabishin ɗin da take faman aiki. Cikin nutsuwa yake nazari akan abin da Ammi take roƙonsa da sunan alfarma. Wani ƙayataccen nutsatsen murmushi ne mai cike da dattako Abba ya saki wanda ya ƙara fito da ainihin kamalarsa, sai dai har lokacin bai daina juya abin a ransa ba. Daga idanuwansa yayi yana kallon tsakiyar idon Ammi kimanin wasu gajerun mintuna sannan ya ce, "Mai Jidda, a zahiri na gaskiya ba zan iya furta miki komai akan wannan al'amarin da kike kira da sunan alfarma ba.
Daga Mujahid har Hafsatu dukkaninsu ikonki ne, kina da cikakken iko akan kowannensu, kamar yadda Mujahid yake ɗa a gare ki, haka ita ma Hafsatu take da wannan ƙimar a idanunki. Tsawaitawa Abba yayi lokaci guda kuma ya ƙara wadata fuskarsa da yalwataccen murmushin da ya fi wanda ya yi a farko, sannan ya ce, "Idan har hakan ta kasance, sai na fi kowa murna, saboda na san Mujahid zai iya bawa Hafsatu dukkan kulawar da ta dace, amma fa idan har baya son ta a raɗin kansa, ba zan yi masa dole ba, saboda ni uba ne irin wanda ke bawa 'ya'yansa damar zaɓa wa kansa abokanan rayuwar da suka dace da su." Cike da gamsuwa Ammi ta ce, "Shikenan, Ubangiji ya tabbatar da dukkan alkhairinsa akan wannan al'amari, amma ni kam zan fi samun kwanciyar hankali in dai Mujahid ɗin ya aure ta. Na fi kowa sanin irin tarbiyyar da muka bashi gwargwadon iyawarmu. Wallahi I'm sure he will take good care of her. So please Abu Mujahid, dan Allah ka sa baki kaji." Jinjina kai kawai Abba yayi yana kallanta kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya ce, "Na ji dukkan abin da kika ce. Amma me kike tunani akan temper ɗin shi idan har aka haɗa shi aure da ita? And ba kya tsoron abin da kan iya tasowa tsakanin su nan gaba?" Dan murmusawa Abba yayi, har lokacin idanuwansa na kan Ammi wadda ta yi shiru tana aikin sauraron sa. Yace, "A gaban idanunki ya kama ta yayi mata shegen duka a cikin gidan nan. Ba kya tsoron cewa wata rana zai iya halaka musu ya idan ya kama ta da kayan maye a cikin gidan aurensa?" Shiru ta yi tana nazari akan maganar da Abba ya faɗa. Tabbas ta fi kowa sanin bakar zuciya irin ta Mujahid. Yana da sanyin hali sosai gami da sauƙin kai, amma kuma mugun mahaukaci ne mara control yake zama idan ransa ya ɓaci. Sai dai duk da haka ba za ta taɓa sauka daga kan ƙudurinta ba na son haɗa auren. Agogon da ke ɗaure a hannun Abba ya kalla lokaci guda kuma ya miƙe yana gyara zaman farin gilashin da ke idanuwansa ya ce, "Maman yara, na ga lokacin bacci ya karato, ni bari in je in duba lafiyar gwaggona." Ɗaga masa kai ta yi kafin ta miƙe ita ma ta ce, "Mu je tare, yau tun safe da muka gaisa da ita ban ƙara leƙa ta ba. Saboda yau na ji shirin nata da Safwan take yi." Murmushi Abba ya yi sannan ya yi gaba, Ammi tana bin sa a baya. Tun kafin su isa ɓangaren ta suke jiyo tashin dariyar Safwan. Da sallama suka shiga falon, ko ina tsabtsab da shi gwanin ban sha'awa kamar ba falon tsohuwa ba. Gwaggo na ganin Abba ta bashe baki tare da ture kan Safwan da ke kwance akan cinyarta. Mujahid da ke cin tuwon shinkafa ganin shigowar iyayen nasa ya sa shi ajiye plate ɗin abincin tare da zamowa kaɗan ya ce, "Abba jaɓama." Murmushi Abba ya yi kaɗan ya ce, "Daɗina da kai Mujahid, kana ƙoƙari sosai wajen bawa yaren iyayenka muhimmanci, ba kamar wancan plumpy guy ɗin ba." Gaba ɗayansu dariya suka yi, saɓanin Hajiya Gwaggo da take faman taɓe baki don ta tsani ta ji ana magana ana sa yaren Nasara a ciki. Har gaban Gwaggo Abba ya isa ya zauna a ƙasa dab da kafafunta ya ce, "Barka da dare Gwaggo na." Gwaggo da ke ta faman washe baki ta ce, "Barka dai Audu Samadu. Ai tun ɗazu nake zaman jiran shigowarka, amma wancan maƙetacin Mujahidu ce min yayi wai ka tafi ƙasar Amurka." Ta yi maganar tana wullawa Mujahid da ke zaune harara. Sharaf Safwan ya karɓe zancen da cewa, "Kai gwaggonsu, yaushe aka yi hakan? Lallai rikicin tsufa ya fara kama ki. Ko dai ɗaukin mutuwa kike yi ne?" Tsuke fuska ta yi sai faman ƙiƙƙifta idanu take yi ta ce, "Idan ran nawa a hannunka yake ai sai ka karɓa. Ni dai wallahi ban san me yaran nan naka suke nema da ni ba Audu Samadu." Sai kuma aka fashe da kuka ana matsar kwalla. Faɗa Abba ya fara yi wa Safwan cikin harshen Fulatanci. Dama shi Abba in dai ka je na Fulatanci sosai to ɓata masa rai aka yi. A duniya idan akwai abin da Abba ya tsana bai wuce ya ga hawayen Gwaggo Buji ba. Share hawaye Gwaggo ta fara yi sannan ta ce, "Yauwa Audu Samadu, ni wallahi gara ma da ka zo. Kawai ka yi min tsakani da su Safufu, wala Allah na huta da bala'insu." Jinjina kai Abba ya yi cikin ɗaga murya ya dube su ya ce, "Daga yau in dai ba abin arziki ba ne zai dinga kawo ku ɓangaren mahaifiyata ba, to wallahi kar ku ƙara shigowa. Yanda kuke son uwarku mai jidda haka nake son gwaggona, don haka kar in ƙara jin motsin ku a ɓangaren ta. In dai har magana za ku dinga sanya ta." Abba yi maganar yana tsare su da ido alamar kashedi. Amira ke zaune ta ce, "Gwara dai ka gaya musu ko kai za su saurare ka, amma wallahi kullum sai na yi musu faɗa akan yawan magana da suke sanya ta." Tunda Abba ya fara magana har Ammi ta karɓa, Goggo kallon su kawai take yi baki buɗe, can kuma sai ta fashe da kuka har da yarfe hannu. Gabaki ɗayan su ido suka zuba mata, musamman Abba wanda ke neman ruɗewa. Tsagaita kukan nata Goggo tai tana kallon Abba ta ce, "Yau na ga abin da uwa ta Salti har ta mutu ta koma ga Allah bata gani da idanuwanta ba. Yanzu Audu Samadu Kai ne ka zage kwanji a gabana kake ƙoƙarin raba ni da jikokina? Daga Ammi har Abba babu wanda bai kaɗi da lamarin Gwaggo ba. Cikin nutsuwa da sanyin murya Abba ya ce, "Gwaggo, ke ce fa kika ce na yi muku tsakani ke da su akan takura miki da suke yi. Shi yasa nake ƙoƙarin tsawatar musu. Amma tun da haka abin ya zama, don Allah ki yi haƙuri." Ni dai ka daina wani bani haƙuri daga na faɗi maganar gaskiya. Matsar ƙwalla ta fara yi can kuma sai ta dubi Ammi ta ce, "Mai Jidda, ko dai ƙullata ta kike yi ne? Na ji tun da kika zauna baki ƙara magana ba." Wani dogon numfashi Ammi ta ja sannan ta girgiza kanta ta ce, "A'a Gwaggo, ba haka ba ne, wallahi kawai dai ba da abin faɗa ne shi yasa na yi shiru." Wayyo Allah na ni Buji, kai dai ɗan kasuwa wallahi ka huta abinka da baka ga abin da idanuna suke gane min a gidan Audu Samadu ba. Wai yau ni ce Audu Samadu yake yi wa tsakani da 'ya'yansa. Dare da Safwan ke dannewa ce ta subace masa, shi ko Mujahid banda harara babu abin da yake warga mata. Abba dai banda haƙuri babu abin da yake bata. Da ƙyar iya rarrashinta ta yi shiru. Sannan suka yi mata sallama suka fita suka barta da Mujahid da Safwan har wajen ƙarfe 10 na dare, sannan kowa ya koma ɓangarensa. Mai sauraro, Ali Nasir ɗan kasuwa limamin babban masallacin Juma'a ne da ke cikin Mayo Belwa, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar Adamawa. Bai kasance a cikin jerin masu tarin dukiya ba, amma dai yana da rufin asirinsa daidai gwargwado. Alhaji Nasir ɗan kasuwa mutum ne mai tsantseni da gudun abin hannun mutane, haka kuma duk wani abu da zai taɓa ƙimarsa ko mutuncinsa abin gudu ne a gare shi. Duk faɗin garin Mayo Belwa da kewayenta babu wanda bai san Alhaji Nasir ɗan kasuwa ba, saboda karamcinsa ga al'umma. A cikin rayuwarsa akwai wata yarinyar da yake masifar so, ana kiranta da suna Fatima, kamar yadda Nasir ke bala'in son Fatima, ita ma a nata ɓangaren haka ne. Kwatsam sai gashi ƙaddarar rabuwa ta gifta a tsakaninsu ba tare da sun yi aure ba, ya auri wata matar daban, Maimuna. ‘Ya'ya biyu Allah ya mallaka masa a duniya shi da matarsa Maimuna, inda na farko ya kasance namiji ya raɗa masa suna Abubakar, ta biyun kuma Zainab. Sai dai tuni yaronsa Abubakar ya rasu tun yana ƙarami, gaba ɗayansu babu wanda bai ji mutuwar Abubakar ɗin ba. Bayan shekaru 3 ita ma Zainab ta sake rasuwa. Tun daga lokacin Maimuna ba ta ƙara haihuwa ba, ita ma Allah ya karɓi rayuwarta. Bayan rasuwar Hajiya Maimuna da shekara 2, Alhaji Nasir ɗan kasuwa ya auri Fatima, wato Gogo Buji, wadda ta kasance ita ce first love ɗin shi. Bayan sun yi aure da shekara 1, Allah ya ba su haihuwar ɗa namiji, aka sanya masa suna Abdulsamad. Tun daga kansa ba su ƙara haihuwa ba har Allah ya ɗauki ran Alhaji Nasir ɗan kasuwa, ya bar Goggo da nauyin kulawa da ɗansu guda ɗaya tilo. Bayan doguwar gwagwarmayar da Goggo Buji ta sha akan Abdulsamad ne, Ubangiji ya riƙa mata da iyawarsa har ta samu ya kammala karatunsa na boko da na addini duk a cikin garin Mayo Belwa da ke cikin jihar Adamawa. Bayan jarrabawar da suka sha fama da ita ne Allah ya sanya wa Abdulsamad ɗan kasuwa albarka a rayuwarsa ta ɓangarori da dama. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fara tara dukiya a sanadin kasuwancin sai da dabbobi daga arewa zuwa kudanci. A wannan takin Allah ya haɗa shi da Ammi, wadda ta kasance 'yar asalin cikin Jimeta. Bai sha wahala ba iyayenta suka ba shi aurenta saboda ƙimar da mahaifinsa ke da ita. Duk da cewar baya raye, amma hakan bai sa mutane sun manta da alkhairinsa gare su ba. Ya auri Ammi tun tana 'yar ƙarama sosai, haka rayuwa ta dinga gara musu cikin godiyar Allah. Bayan ya tsaya da ƙafarsa ne ya fara fafutukar neman aikin gwamnati, cikin iyawar Ubangiji da kuma sahalewarsa ya samu. Daga nan ya yi ta samun promotions a sanadin ƙwazonsa da kuma gaskiyarsa akan aikinsa, har Allah ya kai shi matsayin ambassador, aka tura shi ƙasar America. Haka dai ya yi ta zaga ƙasashen duniya har lokacin da ritayarsa ya yi, ya dawo ƙasarsa ta haihuwa wato Najeriya. Mai sauraro, wannan shine asalin tarihin su Mujahid Abdulsamad ɗan kasuwa a taƙaice. Sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade